Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Rigima ta kaure bayan wata mata ta auri maza biyu a Kano. Hukumar Hisba ta karɓi koke kan wata mata mai suna Hauwa'u Ali, mai shekaru 30, wadda ta auri maza biyu a unguwar Mariri da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kano. Hisba ta ce, mijin Hawwa'u na farko Bello Ibrahim ne ya kai koke hukumar bayan ya dawo daga jinyar da ya shafe tsawon lokaci yana yi a garinsu. Bello Ibrahim mai shekaru 40 ya ce ya samu rashin lafiya ne wanda ta kai har sai da ya tafi gida, ma'ana garinsu, neman magani. To bayan shekaru 2 ya warke shine ya dawo wurin iyalinsa. Bello ya ce, ko da na shiga gida sai na tarar da wani ƙato akan gadon matata, sai kawai na saki ihu. A tunanina kwarto ne, to amma sai na fuskanci shi mutumin ko gezo bai yi ba da ya gani. Ya ce kawai sai na ji ya tambaye ni, lafiya ka shigo min gidan matata? Bello ya ce daga nan ne suka fara cacar baki. Da ya ga abin ba sauƙi shine ya garzaya hukumar Hisba da ke Kumbotso ya kai ƙara. Ko da Hisba ta kira sabon mijin Hawwa'u, Bala Abdulsalam, mai shekaru 35 don jin ba'asi, sai ya ce shi bai san tana da aure ba, domin ce masa ta yi bazawara ce, amma tana da 'ya'ya shida. Bala wanda direban babban mota ne, ya ce daga nan ne sai muka daidaita kanmu har ta amince da sadakin naira 20,000. Ko da Hisba ta ji ta bakin Hawwa'u, ta shaida mata cewa sai da Bello mijinta na fara ya sake ta sannan ta sake yin aure. Hawwa'u ta ce, tun kafin ya kwanta rashin lafiya na ce ya sake ni, kuma ya sake ni, sannan na zauna ne idda a gidan Bello tare da 'ya'yana. Ta ce ko bayan da Bello ya sake ta sai da ya ci alwashin ba zai mayar da ita ba. Hawwa'u ta kuma shaida wa Hisba cewa sabon angon nata tsohon masoyinta ne tun tana budurwa. To sai dai kuma Bello ya ce shi bai sake ta ba. A nata ɓangaren, hukumar Hisba ta ce sakamakon sauraron dukkan ɓangarorin dole sai an kai ga zuwa kotu don warware matsalar. Babban daraktan hukumar Dr. Aliyu Musa ya ce za su ƙara yin bincike akan wannan al'amari, sannan daga baya a gurfanar da mutanen uku a gaban kuliya. Da na subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.